To yanzu kai ka ɗebo 'yar duniya uwar 'ya'yanka? Lokacin da yaro yake shekara 2, kai kafin shekara 2 zuwa ya taso, a lokacin yake kiyaye abun da za a gina mishi rayuwarsa a kai. Akan samu yaro bakinsa bai buɗu ba, bai fara magana ba, bai fara magana ba, bai fara magana ba, inda za ka sa shi a gaba ka ce mishi nuna mun buta, zai je ya nuna maka. Ashe ya san buta. Nuna mun hannunka zai nuna, nuna mun kunnenka zai nuna, nuna mun cikinka zai nuna. Wato yara suna fara capturing duk abin da rayuwa take buƙata kafin su fara magana. Akwai yaron da bayan an haife shi a gidansu ne ake ce mishi zo, ana nufin ana kiranka. Ai kawai yaren da kuke a gidan kawai haka yake tashi duk ya iya. To haka duk zagin uwarsa da kake yi a gabansa yana riƙe da shi. Duk mummunan abun da uwar take yi a gabansa yana yi. Shi yasa wani yaron idan ya sake magana sai a yi mamaki ta ina ya ji. To tun yana shan maman uwar ya haddace wannan. Kawai jira yake bakinsa ya buɗe. To yanzu kai ka ɗebo 'yar duniya uwar 'ya'yanka? Saboda haka inda jama'a suke kallon matsalar ba nan ba ne. Shi abin da Ubangiji ke nuna maka ga nan hanyar, amma ka bi son zuciyanka, ka zo ka kyankyashi 'ya'ya waɗanda ba su da tarbiyya, kuma ka yi ƙoƙarin kauce ma abin bisa son zuciya, Allah bai zai barka. Ga tsari da ya baka, dole ka bi wannan tsari.